Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 8. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing wa Jaruma Hausa Novels TV. Haka ya fita jiki ba ƙarfi ya bar ɗakin, sai dai ya ji daɗin yadda wannan yarinya ta saka baki har Majidda ta ɗan yi laushi sosai. Tun lokacin da suka yi wannan magana hankalin Majidda bai kwanta ba, sai kawai sai sake-sake take tana warwarewa, daga ƙarshe ta watsar da zancen ma kawai. Ana cikin haka gwaggon Bintu ta dawo daga ƙauye, ta zo gida bayan ta huta don ganin Bintinta. Dan suka tare ta da murna, sai bin Bintu take da kallo yadda gaba ɗaya ta canza mata a fuskarta, ta ƙara haske, ta yi ƙiba, ta yi wani irin kyau da ita. Nan ta shiga yi wa Mai Jidda godiya da karamcin da ta yi mata akan riƙe mata ‘yarta da ta yi, ‘yar ɗan uwanta da ta yi hannu bibbiyu. Mai Jidda ta ce, "Haba Hajiyar Masa, ai Fatima mutum ce, yarinya ce mai daɗin zama da sanin ya kamata sosai. Na ji matuƙar daɗin zama da ita a gidan nan don ta taimaka min da abubuwa da dama sosai. Haka ne ma yasa na ce ko kin dawo ba zan bar ta ta koma gurinki ba, sai dai mu zauna nan da ita, tun da dama da can gurinki ai duk ɗaya ne, kuma a shiya ɗaya muke da ke. In dai har hakan ba wai zan takura miki ba ne Gwaggo." Ta yi godiya da karamcin Mai Jidda tana cewa, "Na gode Hajiya. Dama ba zama na dawo na yi ba, don jinya nake a can na yayata da bata da lafiya. Shine na ga na barta a nan da sunan sati 2, gashi har na sati 4 a can baku da labari na. Kada hankalinku ya tashi na rashin jina da baku yi ba na tsawon lokaci. Ai babu komai, na san tunda na je ki shiru lafiya ne ai, tunda kin san inda aka barta." Nan suka ɗan taɓa hira, Gwaggo tana bata labarin rashin lafiyar 'yar uwarta da take jinya a ƙauyensu. Da za ta wuce ne ta buƙaci da Bintu ta raka ta ta ɗan gyara gida don ƙurar da yi na rashin mutum a cikin shi na wani ɗan lokaci. Aiki sosai Bintu ta yi a gidan har da girki, sai dai ta yi musu don su ci, tana yi tana tambayar gwaggonta labarin mutanen gida. Sai da suka natsu ne Bintu take faɗa mata irin rayuwar kawaicin da ta samu a gurin Mai Jidda da kuma irin matsalar da take ciki akan ɗanta da bai jin magana da buƙatar shi a gurin mahaifiyar shi na son tafiya wani gari buga ƙwallo da yake son zuwa yi. Gwaggo ta ce, "Kai, amma ko Hajiya da ta bar shi don bata san ko shi ne mafita ba a rayuwa, tunda har ya mata alƙawarin canzawa idan ya dawo." Gwaggo tana faɗa irin na manya tana faɗin, ai gara ta bar shi ya tafi don bata san abin da Allah ya shirya ba akan yaron. Suna ta zancen ita da gwaggonta har dai dare yayi, don haka ranar a nan gidan su Bintu ta kwana da gwaggonta suna kewar junansu. Sai washe gari da yamma ta shigo gidan cikin jin kunya. Mai Jidda da yaranta sai faman yi mata sheri suke yi ta ga gwaggo ta gudun musu. Mai Jidda ta ce, "Yanzu Fatima haka za mu yi da ke? Ni da nake faɗin a nan zaki zauna shine kina ganin gwaggonki kika gudu gurin ta ko? Ko dama baki jin daɗin zama da mu ne dai kika ɓoye mana haka?" Da sauri Bintu ta kai ƙasa tana cewa, "A'a mama, ba haka ba ne, kawai dai na tsaya ne na ƙara shirya mata kayanta. Je ki ga abinci can a kicin ki ɗiba ki cikin ji," in ji Mai Jidda tana mata magana cikin kallon fuskar yarinyar. "Mama, na ƙoshi, gwaggo ta yi mana kwaɗon ganye mun ci ɗazun mun ƙoshi sosai, ban jin yunwa yanzu. Sai dai an jima idan Allah ya kai mu." Daga nan ta samu guri ta zauna tana kallon Maryam da ke daƙilar wayarta tana dariya ita kaɗai. Sun kai wani lokaci falon yana tsit, kowa yana sabgar gabansa, sai Bintu da ke ta tunane-tunane kala-kala a cikin ranta yadda za ta zauna a gidan nan da ke cike da tarin matsaloli. Fada suka ji tsakanin Mama Asiya da uwar gida ya kaure, sai cacan baki suke akan yaransu. Mai Jidda bata fita ba, tana zaune a falonta har suka ci suka siɗe, ko magana bata yi ba. Sai ma Amira da ta ce su dai ci kansu. Munafukan banza kawai, kanku ake ji. Sai lokacin Mai Jidda ta yi magana da cewa, "Amira, ban son rashin kunya fa, iyayen naki kike zagi da munafukai kuma? Kada na ƙara jin wannan kalamin a bakinki, ko kin manta cewa ke ma wata rana uwa ce a wani gidan?" Shiru Amira ta yi don ta san in ta ƙara furta wani abu yanzu Mai Jidda za ta yi cikinta da masifa sosai.
Har masu faɗan suka ƙare cacar bakinsu da tonon asiri, ba wanda ya magana a ɗakin daga ɗakin Mommy. Amarya ma bata fito ba, haka ma yaranta. Dan ita dama 'yar I don't care attitude ce a gidan. Harkar kowa ba ta shiga sai abu ya kai mata karo. Sai da yamma sosai Gwaggo ta shigo gidan gurin Mai Jidda, inda ta aika mata da abincin dare, ta ce kada ta girka komai, ta dinga bari a kai mata daga nan gidan nasu. Shi ne Gwaggo ta shigo yin godiya gurin Mai Jidda ɗin wannan irin halarcin da take gwada masa haka. Mai Jidda ta ce, haba dai Mai Masa, ai yi wa kai ne, ina laifi duk cikin shiyan nan baki aminta da ki bar yarki a gurin kowa ba sai gurina, kika yaba da ni, ai wannan ma wani mutunci ne babba. Murmushi Gwaggo tai tana cewa, Allah dai ya bar ɗaukaka da girma, Allah kuma ya ƙara shirya mana yaranmu. Amin, in ji Mai Jidda tare da sauke ajiyar zuciya a fili ta ce, bari Mai Masa, ba ɓoyo a tsakanin ni da ke yanzu. Jin haka ya sa Bintu ta yi saurin miƙewa zuwa ciki ta ba su gurin. Ganin ta shige ya sa Mai Jidda hararar su Amira da ke zaune, su ma ɗin miƙewa suka yi suka shige suna zumburo baki gaba. Mai Jidda ta ƙara kwantar da murya ƙasa tana cewa, Hajjan Masa, ina cikin matsala da wannan yaron na wajena. Yayin su Amira kenan, in ji Gwaggo. Mai Jidda ta ce, shi fa wallahi sai ta ce cikin karayar murya mai masaya cikin karayar murya take cewa, Mai Masa, yaron nan yana son kashe ni wallahi. Maganar safe daban ta rana daban, ya zama wa kowa a gidan nan, balle ko banza kin san irin zaman da muke a gidan nan. Yanzu ma Masa, ni fa har na fara zargin ko yana shaye-shaye ne, da abin da yake abin ma ba na abin ya wuce gona da iri. Subhanallahi, in ji Gwaggo, Allah ya tsare ya kare Hajiya, amma kada ki mashi mummunan zargi haka don Allah. Ko ma me dai dole dole ke uwa haƙuri zaki ki ƙara jan ɗanki a jikinki, kina nusar da shi hanyar alkhairi har ya gane. Mai Masa, ni yanzu har abin yana so ya fi ƙarfi na wallahi, dan kin ga sam ya ƙi zancen shago kamar kowa, shi kuma bai wani sana'a ya je zuwa yayi ba yadda kowa yake yi. Ina gani a gidan nan kowane ɗa yana kawo wa uwar shi abin arziki daga shago, amma ban da ni, sai ma shi alhini ne alhanin lokaci yakan ji tausayi na, dan sai ma shi alhajin ne yakan ji tausayi na ya ɗan taimaka min, ko shi da ƙwanƙwami da komai yake min, tunda kin ga ba ƙarfi ne gare ni ba, dan ni ban yi karatu mai zurfi kamar sauran matan gidan ba. Amma Mai Masa, wannan yaron duk da haka bai zamar min ɗa ba wallahi. Ta ƙare da sake kuka wiwi a lokaci guda. Ba kuka zaki ba Hajiya, kamata yayi ki ƙara jajircewa kina mashi addu'a da fatan alheri. Kin fa san bakin uwa taki ga 'ya'yanta. Mai Masa, wallahi ina yi, sai dai kawai na ƙara akan wanda nake yi, dan ban da lokacin kaina koyaushe sai na yarana, tun bai zama haka ba ma, balle yanzu da al'amarin shi ka tsamari sosai cikin gidan nan. Yanzu ke Hajiya baki fahimci ko akwai wani buri wanda ya fi son yayi abin da akan kasuwanci ɗin? Sai da Majidda ta share hawayen da ke fuskarta take cewa, Mai Masa, wai fa shi ba komai ba ne gurin shi sai shashanci, wai ƙwallo. Ƙwallo yake da ra'ayin yi, mai gidanmu ya yi faɗa har ya gaji, yanzu ya saka masa ido ya bar shi da ƙwallon. To Hajiya, wa ya sani ko a nan alherin shi yake ga wasan ƙwallon? Wasan ƙwallo kuma Mai Masa, za a samu wani alheri a cikinsa ne? To ba haka na ji ana faɗi ba, wai su ma wai suna samu ga harkar sosai, kin ga sai mu yi mishi addu'a mu gani ko a nan arzikin nashi yake. Mai Masa, ni wannan ai abun kunya ne a gare ni a ce wai cikin gidan nan ɗana ya fita zakka, wai bai kasuwanci sai ƙwallon ƙafa kawai. Bai zai samu a cikin wannan wasan ƙwallon ƙafa kuma banda shashanci irin na Sadauki kawai. A'a Hajiya, ba a son ki faɗi, ban son kina faɗin haka fa, kin dai ga gode wa Allah idan har ki dinga gode wa Allah idan har zai yi wasan ya jawo mai alheri da kin natsu, ai gara.
A bar shi ya tafi ya yi abin shi, kin ga za ki rage tashin hankali don kin san inda yake. Ni kuma na yi maki alƙawarin insha Allahu zan taimaka miki, akwai gurin malamin da zan tafi maki can ƙauyen mu. Sai ya mana istihara akan matsalar shi don mu ga me ke damun shi ne kawai. Dan kin ga fa gidanku babban gida ne, ga ki da kishiyoyi marasa imani da tsoron Allah. Don haka abu na farko shine mu fara sanin meye nasabar wannan matsalar tashi ne wai. Shin daga Allah ne ko kuwa saka masa hannu aka yi ɗin? A ɗan bara a ɗan a ɓata miki shi ya koma haka. Mai masa ba wanda ya saka masa hannu, shashanci ne kawai irin na yaran yanzu. Ya haɗu da miyagun abokai sun sauya masa tarbiyyar da na bashi tun farko don rashin tausayi irin na ɗan yau. Kin taɓa zuwa aka yi miki istihara akan zancen ne ko kuwa dai haka kike gani ke? Gaskiya ban taɓa zuwa ba mai masa, ina dai hasashen hakan ne kawai a raina. Hajiya, yanzu duniya ta yi nisa wallahi, ki bar mutum inda kika bar shi, kai kana kwana wasu na maka hansari ne. Balle yanzu ba a zama kan yara ko nawa ne gare ka, dole ka tashi musu tsaye wurin nema musu tsari da kuma addu'a. Gaskiya ni mai masa ban taɓa yin komai akan yaran nan ba gaskiya, ni dai na san ina musu addu'a sosai wallahi. Hajiya, wannan zamanin ai ya wuce ko gurin mutane, dan zamani ya lalata mutane da son kai, dan a lokacin muke. A gurin da suke zaune suna magana suke jin hayaniya daga cikin gida, shiru suka yi suna saurarawa. Labulen ɗakin ta ne ya ɗaga, ko sallama babu ya faɗo masa ɗakin, duk jikin shi ya fitu-fitu da ƙasa, ga wandon shi kamar ya fitsari a ciki. Ƙara shigowa yayi daga cikin ɗakin ya faɗi ƙasan tiles ɗin falon jagab da shi, sai kuma ya fara nasarin barci. Inna lillahi. Babana, me yake faruwa ne haka? Me ya same ka? Me aka yi maka? Waye maka wannan abin haka? Sai ta sake wani irin kuka cikin wani murya mai ban tausayi da tsuma zuciyar mai sauraron ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babana, kada dai a ce da gaske shaye-shaye kake yi haka. Cikin kuka take magana da tashin hankali. Mai masa, kin ga yaron nan yau yadda ya koma, yau ya koma, ikon Allah. Allah ka taimake ni ya Allah, wannan yaron yau mai zan gani haka da idona, na shiga uku na lalace a rayuwata. Sadauki, me ka koma haka? Yaushe ne ka fara wannan baƙar rayuwar haka? Ta ƙara ɗaga murya tana cewa babana, ba dai shaye-shaye kake yi ba? Cikin gigicewa take magana. Maji, ba fa abin da ya same ni, just relax, relax Maji, kawai kawai dai dan joy ne. Sai ya mayar da kanshi ƙasa ya ci gaba da barcin shi. Na shiga uku mai masa. Yau ɗan nan ya jawo min magana babba a cikin kishiyoyi da al'umma. Babana, da na san wannan rayuwar za ka yi a duniya da na ɓarar da cikinka na huta da ganin wannan baƙar ranar da na gani yau a rayuwata. Haba. Haba Hajiya, ki daina faɗin haka don Allah. Yanzu dai mu san abin yi kafin abin ya yi mashi illa haka. Mai masa, ai gara a ce ya mutu da na zauna ina ganin shi a gabana haka. Hajiya, don girman Allah ki daina faɗar haka wa ɗanki. Ai babu abin da ya gagari ikon Allah. Kuka mai tsuma rai Maji ta ƙara sakawa cikin tashin hankali tana faɗin da yake tana faɗin ɗa ɗaya kenan tilo namiji da Allah ya bani mai masa, yau ga abin da ya zama min a duniya. Babu komai, Allah ya shirya mana shi, Allah ya shiryar mana da shi. Mu saurara ɗiyan da ma sauran ɗiyan musulmai baki ɗaya. Daga wajen ƙofar gida kuma kishiyoyin Maji a tsaye suna faɗin ikon Allah, yau kan mun ga abin mamaki a cikin gidanmu. Wannan baƙar masifa fa ya faɗo mana haka. Lallai akwai magana da sake, don dole a ɗauki mataki ga hakan kafin a lalata mana yaranmu. Ɗayar kuma sai cewa ta kai gurin baƙar jaraba har an kwaso mana jikokin 'yan maye a gida, yau ga abin da baƙar jaraba ya jawo a gidan nan. A ce wai cikin gidan nan yadda muke da mutunci a cikin shiyya an samu ɗan maye irin haka. Allah kai mana tsari da wannan baƙar masifar, ka kare mu, ka kare yaranmu da ma ƙarshen dama ƙarshen so kenan ga yaran da ba a kwaɓa ai.
Haba dai, ai wannan ba daga nan ba, in ji amaryarsu. Kowa dai ya bi nashi da addu'a, amma ita Jidda ba ita ce ta tura shi zama haka ba. Ku dai kowa ya iya kansa, da wannan masifar ta shafi kowa ma a gidan nan, ba ita kaɗai ba. Ke da Allah, ni ba na son munafuncin banza. Ina ko ke bai bari ba, in dai sadauki ne a gidan nan. Haka suka yi ta cacar bakinsu daga ƙofar ɗakin Mai Jidda da suke daga ciki suna jin cacan bakin nasu. Mai masa, kin ji abin da nake faɗa miki, ta faɗi cikin kuka da tashin hankali. Ba sauraro ma ɗa kashi na gaba. Kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing.